Yau za mu tashi ta 174, amma muna kan magana akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokaci yayi halinsa, Allah ya kaddara lokaci yayi. Allah ta'ala ya ce alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lahum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Sannan ya ce wallahu dhu fadlin azimun. Mun tsaya akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahumun nas, su sahabbai su ne waɗanda mutane suka ce musu su ne munafukai da kuma mushrikai. Innan nasa qad jama'u lakum, lalle Abu Sufyan da jama'ar da ke ƙarƙashin jagorancinsa mushrikan Makka sun taru don za su ga bayanku, za su gusar da ku a bayan ƙasa. Fakhshawhum, ku ji tsoronsu. Allah ya ce fazadahum imanan, wannan sai ya ƙara wa sahabbai imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil akanta muke magana, lokaci yayi, amma bayan mun fassara kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina maimaita cewa ni ganau ne ba jiyau ba ne. A wurare da dama na ga fa'idanta, ina daga cikin major beneficiaries waɗanda suka ci gajiyar hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah, wanda hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah ta musu rana, wanda hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah ta kuɓutar da su, wanda hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah ta tura su zuwa ga alheri. Har ga Allah ina da misalai ba guda ɗaya ba akan wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shine a matsayin jam'i. In kai kaɗai ne sai ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. In ka ce hasbuna jam'i ne, hasbiya kai kaɗai ne. Mafhum? Tayyib. Tana daga cikin mafi muhimmancin addu'o'i na neman kariyan Allah daga dukkan sharri ko fitina ko bala'i ko kuma cikin jarrabawa da ka shiga. Duk girman jarrabawa, riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka yi ta maimaita ta da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anar, sannan kuma kana ta tunani akan hukuncin Allah a cikin wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil din. Wallahi zaka ga abin mamaki, kuma wannan zai tabbatar maka tabbas Allah Allah ne, tabbas Allah Allah ne, babu kokonto, Allah Allah ne, kuma Allah zai tabbatar maka shi Allah ne. Mun ba da misali, hatta annabawa suna riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, kamar yadda ya zo cikin suratul Anbiya, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarina, kamar yadda yake cikin Anbiya. An ka ɗauki aya kaman tun daga ma 68, 69, 70, 71, in ka ɗauki duk ayoyin nan, kai in ka ga dama ma koma tun daga aya ta 59 ka biyo kissar gaba ɗaya, ba sai na kawo ayoyin ba saboda lokaci. Annabi Ibrahim da kansa da ya tunkari jarrabawa daga wurin Allah, za a halakar da shi. Annabi ne fa, shine Abul anbiya. Hatta annabinmu daga cikin tsatsonsa yake, hatta Annabi Yusuf daga tsatsonsa yake, Annabi Yaqub daga tsatsonsa yake, Annabi Ismail daga tsatsonsa yake. Amma duk da haka a matsayinsa na annabi kuma daga cikin ulul azmi minar rusul, shi kansa yana aiki da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wuta, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce fiyayyen halitta ya karanta da su. Ana jefa Annabi Ibrahim sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hiya kalimatu allati qalaha Ibrahim hina ulqiya fin nar. Hadisin iya Bukhari a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadisi na 4564. Ana jefa shi da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'anan hasbunallahu, Allah ya wadatar, wa ni'mal wakil, madalla da taimakon Allah da tunkuɗa fitina da bala'i na Allah. Yana faɗa sai Allah ya ce, muka ce ya naru, ya ke wuta, Don ita wutar baiwar Allah ne, Allah ne ya halicce ta. Allah ya ce ya ke wuta kuni, fi'ilul amr ne. Allah ya umurce ta kasance menene? Bardan, sanyi. To amma sanyi kala biyu ne, akwai mai cutarwa, akwai mara cutarwa. Sanyi da ke kada mana a yanzu mai amfani ne, amma sanyin fridge iya da amfani ga fruits da nama, amma fa bai da amfani an sa ka a ciki a yanzu, don kai ba gawa ba ne. To sai Allah ya ce kasance sanyi, amma sai ya ce me? Wa salaman, sanyin amma mai aminci, ba irin sanyin fridge ba, ba irin sanyin da ake a Scandinavian countries can Europe ba, sanyi mai aminci. Ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce sun shirya kaidi gare shi, sai muka sa su ne masu asara, bi ma'ana su suka shiga uku. Kaga Annabi Ibrahim, hasbunallahu wa ni'mal wakil ta kuɓutar da shi daga wuta. Annabi Muhammad da sahabbai, hasbunallahu wa ni'mal wakil ta kuɓutar da su. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. A cikin aya ta 173 da 174 a Ali Imrana. Kaga Annabi Muhammad da shi da sahabbai sun yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya sa ba a ma yi yaƙin ba. Waɗanda suka dawo za su yi yaƙi da su ɗin su ne mushrikan Makka ƙarƙashin jagorantar Abu Sufyan. Sai suka juya da baya suka ce kai, gara ma mu koma Makka mu kawai, daga bayan mu shiri mu dawo. Kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil ta taimaki sahabbai bayan yaƙin Uhudu, ta inda abokanan gabansu suka juya da baya ba amma yaƙin ba, suka tafi abinsu. Kaga wannan ke bayyana maka fitina na tunkaranka, hasbunallahu wa ni'mal wakil dalilin ta Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da kai. Na ba ku kissar Abul Hasan. Abul Hasan kissa sa yayi hasbunallahu wa ni'mal wakil, zaki aka sa ya cinye shi, kwana 3 bai ci abinci ba, amma wallahi da ya zo yana cikin ibada, haka zakin yayi ta masa, iya lansan jikinsa yana lasa lasa lasa, ya tafi bai cinye shi bai bashi. Kuma kwanan zakin 3 bai ci abinci ba, kuma abinci yake nema. Har ma ake tambayinsa, me kake tunani lokacin da zaki ya zo ya tunkare ka kana sallah? Ya ce wallahi ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun wa ma khiftu mimma minhu takhafun illa ana aqulu fi nafsi alu'abul asad najis am tahir li alla yanquda wudu'i wa ana muttasilin billah. Ya ce wallahi ba na tsoron abin da kuke tsoro, kuma ba na tunanin me kuke tunawa. Kawai dai tunanin da nake a sallah shine shin yawun zaki kan najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata min alwalata ina ganawa da Allah. Ga kissar Abu Muslimin al-Khawlani, Abdullahi ibn Thawb, wanda ya rayu da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi, amma bai taba ganin sa ba. Yana ƙasar Yaman zamanin wani sarki mai suna Al-Aswadul Anisi. Al-Aswadul Anisi sunan sarkin, yana da awar shi annabi ne. Ya kama Abu Muslimin al-Khawlani yayi ta masa azaba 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 da sauran masu imani. Duk da haka sai ya ce mai yunkir alayya fi ma af'al, wa sai mun inkari? Aka ce Abu Muslimin al-Khawlani ne. Ya zo gabansa ya same shi ya ce me za ka faɗa akan jama'ar da na azabtar? Ya ce Allah zai tambaye ka gobe kiyama, kuma zai tada kai tsirara ya maka hisabi. Wannan sarki sa aka jefa Abu Muslimin al-Khawlani a wuta, wutar da idan tsuntsu na wucewa ta samanta saboda ƙarfinta, har ga Allah wutar tana jawo tsuntsun ya faɗa a cikin rami aka hura ta, amma tsuntsu bai iya wucewa ta samanta saboda ƙarfin wutar. Kuma ɗan adam bai isa ya zo kusa da wutar ya jefa shi ba. An ɗauki majajjawa ne, aka ɗauki masu ƙarfi aka ɗora shi akan majajjawa, suka juya shi, suka juya, suka juya, sai suka harba shi, aka jefa cikin wutar. Wallahi yana fada yake cewa a cikin yana shiga wutan bai gama isa ba, sai yake addu'a zuwa ga Allah: ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yana ɗaɗɗaure da igiya, sai igiyar dukka ta ƙone a jikinsa, babu inda wuta ko silin gashi da wuta ta ƙone a jikinsa. Haka ya taka wutar ya fito a cikin wutar abinsa. Ai Allah Allah ne, wallahi Allah Allah ne.
In ka ga waɗannan al'amura ba su yi ba gare ka, wallahi tawakkalinka ne ga Allah ya karanci. Ibn al-Qayyim rahimahullah na cewa law tawakkala al-muslim ala Allah haqqa tawakkulihi la azala al-jabala min makanihi idha kana ma'muran bizalika. In dai kana da tawakkali mai ƙarfi, abunda ma ba zai ba sai Allah ya baka ikon yi. Abubuwa nawa sahabbai suka yi wanda ya wuce kama hankalinka, amma Allah musu baiwa da haka sun aikata shi. Tawakkali zuwa ga Allah yana aikata ajaib a rayuwar ɗan adam, abinda ba ka zato sai Allah ya maka. Daga cikin inda na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil, fashi aka man, na taɓa baku labari, tsakanin Dambuwa zuwa Maiduguri sama da shekara 32 da suka wuce, lokacin ina zuwa Maiduguri karatu, sama da shekara 32 karatun addini, aka mana fashi. Har ga Allah kwana ne yake gaba, kuma na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har ga Allah na gani. Na bar kisar ko na baku? Muna cikin mota muna tafiya, akwai wani aran ma da zan kai shi a lokacin ma asibiti ne. Ni kuma da yake na san garin sosai, babansa ya nemi na kai shi lokacin ba aran ma ba ne, yaro ne, bai wuce primary school ba, idansa na ciwo, zan kai shi asibiti. Muna tafiya a mota, mun wuce wajen Dambuwa. Motar ta ɓaci mana bayan mun bar Biyu daga Gombe. Ta ɗan ɓaci, sai muka gyara ta. Bayan an gama gyaran mota, babbar mota ce haka irin Borno Express na da masu tsawon nan, ba J5 ɗin ba, masu tsawon. Muna zaune a ciki, tana zuwa Gombe lokacin ta dawo. Wanda suka yi Unimaid sun gane ta kenan, na ga suna dariya. To wannan ya faru wajen 93 ne or there about. Mai ke faruwa? Ni ina na ɗan yi karatun Ƙur'ani haka, sai na gaji, sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Ashe da muka zo cikin hanyar ba ta da kyau, kawai sai 'yan fashi suka zo wajen. Ni ina bacci, kawai ɗan fashi da ya zo ya ganni ta wajen window, sai saka bindiga a kunne na haka. Ni kuma ban san me ba, ina bacci, sai na firgita, sai na tunkuɗe shi, kuma sai ɗauka wai zan ƙwace bindigar ne. Za ka ƙwace min bindiga? Sai na riƙe bindigar haka da ƙarfi, na ki sakewa har ya harba ta. Yana juya ta da kaina, ni ina riƙewa. Ya fi ni ƙarfi a zahirin halittarsa, amma kuma Allah da ni yake tare. Shi ne bambancin. Ya riƙe, za ka ƙwace bindiga, ina shiru. Yayyai ya juyo ta ya gagara, kuma har ga Allah ƙarfinsa kai ka san ya fi ƙarfi na, amma wallahi Allah bai bashi iko ba. Kuma ban nuna wai wani ƙarfi na isa na riƙe ba, kawai haka na riƙe ta, amma gagara lankwasa ta. Ku fita, a fita a motan, jama'a suna ta fita, ana ta fita, ana kwanta a ƙasa. Yana ta ƙoƙarin har ya juyo ya harbe da ita, yana harbin amma baya samu, nan na riƙe da ita. Ina ga yayi harbi akalla ba zai gaza guda uku ba. Har a lokacin hannu na akwai inda ya dan shata haka ya nuna alama din, ko yanzu akwai, don a hannun nan na riƙe ta haka. Bayan ya gama sai sauko, yana ga yana, ai na ga kayanka, na ga kaza da kaza, kayan jiki na kala bulu ne, har ya kula da komai. Muna fita a ƙasa, aka ce jama'a su fita, su fita. Ya zo duk cikinmu ya gagara gane ni, kuma ga kayan su ne a jikina. Ya zo ya gagara gane, kuma wallahi ba abin da nake sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ya faru da mu a cikin jirgin sama. Na biyu, ita ma wata kissa ce a nan Najeriya ta faru. Jirgi babu abun da bai da mu ba. Jirgin da zai ɗauke mu daga Abuja ya kai mu Maiduguri, ya ɗauke mu ya ta yawo da mu, ya yi Jos, ya yi kaza. At the end da pilot ɗin ya ce har ga Allah wannan jirgi kawai sai dai hukuncin da Allah ya yi, muna ciki. Wallahi ba abin da muke sai hasbunallah, ce kowa ya ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba wani abu, karata da hankali, al'amarin na Allah ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu ta yi, ce kowa ya ta yi. Wani ya ce shi ba zai iya ba, na ce ai ta yi. Har ga Allah bayan lokaci kaɗan sai jirgin ya ce alhamdulillah yanzu ya yi rigenin kaza. Ba daɗe ba sai ga mu inda za mu je, muka je muka sauka lafiya. Shi da kansa ya ce bai taɓa ga irin wannan abun ba a rayuwarsa, bai taɓa gani ba a ce haka ya faru kuma jirgi ya sauka, shi bai taɓa gani ba. Waɗannan misalai ne kawai ƙwaya biyu, in zan baku suna da yawa, suna da yawan gaske, matuƙa da gaske, suna da yawan gaske. Idan zan bayar hasbunallahu wa ni'mal wakil, har ga Allah ta yi, wallahi ta yi, ka riƙe ta a duk lokacin da kake neman taimakon Allah, ka riƙe ta. Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairanta da izininsa. In ka ce hasbunallahu, asalin hasbunallahu muftada wa khabar ne, asalinsa Allahu hasbuna ne, sai ya zama shi muftada'a mu'akhkhar wa khabar muqaddam.
So da haka asalinsa shine Allahu hasbuna, Allah ya wadatar mana. Shine in ka riƙe Allah ba kai asara ba, duniya da lahira ka yi nasara. Wa ni'mal wakil, muna yawan fassara kawai ni'mal wakil da cewa madalla da wakilcin Allah, har ni wani lokaci ina yi, amma asalin alwakil ba iya nufin kawai wakili ba ne, iya nufin kaman menene, kaman wani trustee ne wanda ka aminta da shi. Shi yasa Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce alwakil ismun min asma'illah cikin alqawaidul muthla, sai ya ce ma'anansa shine almudafi. Alwakil ai almudafi shine wanda ke tunkuɗe maka abu in ya tunkare ka na damuwa. Allah ne mai tunkuɗewa, duk abin da ya tunkare ka to Allah zai tunkuɗe maka shi. To duk inda ka shiga jarabawa riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa an ce muku mu major beneficiaries ɗinta ne. Inda ta mun amfani biyun nan misali ne kadai, akwai da yawa da yawa wallahi da ba za su irgu ba na hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ran ma akwai wata aya da za ta taimaka mu fahimci wannan ko mu wuce kawai?
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Zai zama cikin Suratul Anfal aya ta 64 kenan. Allah ta'ala ya ce ya kai annabi, hasbukallahu, Allah ya wadatar maka. Kaga wani ɓangaren hasbunallahu wa ni'mal wakil ne. Allah ya wadatar maka, sai ce wa manittaba'aka minal mu'minina. Shin iya nufin annabi Allah ya wadatar maka da wanda suka yi muminai ne, ko kuma Allah ya wadatar maka muminai ma sun wadatar maka? Yawwa, Allah ya wadatar maka kai annabi da muminai, shine fassara. Wani lokaci ana kuskure a ce Allah da muminai sun wadatar maka, ba haka ba ne. Allah ya wadatar maka, su ma muminai Allah ya wadatar musu, shine tafsirin. So da haka da annabi da muminai ma an ba mu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ta'ala ka ci gaba da amfanar da mu da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am.